Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. A cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Lutfiya ta ce, "Look, ban son ƙananan magana, ki bar na ji da abin da ke damuna. Bari na gudu na ga a inda za ki kwanta a cikin gidan nan don ban ga alamun ɗakuna ba. Da rabon wannan motar taki a yi gaba da ita don ban ga wajen yin fakin ba." Figar motar da ta yi ta bar wajen haushin Zainab fal ranta. Yanzun za mu ɗora. Zainab murmushi ta yi tare da jinjina ƙarfin halin Lutfiya, ta juya ta shiga cikin gidan. Alwala ta je ta yi kasancewar la'asar ta gabato. Sosai Zainab ta burge Inna saboda yanda ta nuna musu rashin ƙyama. Dama suna da sauran abincinsu kamar su shinkafa, taliya, makaroni da indomi. Don kuɗin da take da shi ne ta aika Hibba ta siyo musu kayan miya da manja har da kifi. Miyar jajjage ta yi musu wacce ta ji kifi. Miyar ta yi kyau kuma ta yi daɗi. Yamma na yi Inna ta shimfiɗa musu tabarma suka fito tsakar gida. Taliya ta zuba wa Zainab tare da fork. Sosai Zainab ta ci abincin tare da yi ma Inna santi. Haka ma Hibba ta ji daɗin taliyar, ga kifi shanana. Ta san zuwan Zainab ne ya sa aka zuba musu kifi a cikin miya. Sosai Hibba ta ci abincin ta yi nak har da ɗauko pure water ta fasa ta sha. Gyatsa ta yi ta ce, "Alhamdulillah ba sabon ba." Ta faɗa tana wurga idanuwa kamar mara gaskiya. Inna ce ta shiga ɗakin Sadiq tana ɗan mammatsar mai da kaya gefe saboda Zainab da Hibba a nan za su kwana. Sai da ta kammala komai sannan ta fito ta ce ma Zainab, "Yauwa Zainab, in za ku kwanta ga shi nan na gyara muku wajen. Na ga dare ya fara yi." Zainab ta ce, "Kai Inna, maimakon ki bari mu gyara ni da Hibba." Inna ta ce, "Kar ki damu, ku tashi ku je ku kwanta. Allah ya sa uwar surutun nan ta bar ki ki yi bacci da wuri." Dariya Zainab ta yi ta ce, "Inna kenan, ai Hibba maganganunta mai ma'ana take yi, babu shirme a ciki." Uhum, Inna ta ce. Ta tashi ta shiga ɗaki don jiran dawowar mai gida. Hibba da Zainab kuwa ɗakin Sadiq suka shiga, kwantawa suka yi. Zainab ta fara jan Hibba hira ta ce, "Bari in kira Amina mu gaisa." Hibba ta ce, "Yauwa, kira min ita mu gaisa. Ammi mai kyau, ni fa da farko da na gan ku tare na ɗauka ƙawarki ce wallahi. Wai ashe mamanki ce. Gaskiya jikinta yana da kyau, babu mai cewa ta haifi kamar ki." Dariya Zainab ta yi ta ce, "To bayan ni tana da wani namiji sa'an Yaya Ashraf, sai dai ya girme masa don ya rasu ne. Ai da sai ki ce shi kuma yayanta ne ko?" Hibba zaro idanuwa waje ta yi ta ce, "Tab, lallai Ammi na da kyan jiki wallahi. Ki ce ita ma da tuni tana da jikoki don ma ke ma ba ki yi auren wuri ba." Dariya Zainab ta yi ta ce, "Ai kin san aure lokaci ne, lokaci na yi za ki ga na yi aure na." Hibba ta ce, "I kuma fa haka ne, to yaushe za ki kai ni gidanku na kwana? Tunda ke ma kin zo namu kin kwana, kar ki ce ban kyauta miki ba." Zainab ta ce, "Kar ki damu, za ki kwana, ni ma a gidanmu kin ji?" Hibba washe baki ta yi ta ce, "Yauwa my aunty Zee." Murmushi Zainab ta yi ta ce, "Bari dai mu gaisa da Ammi." Kiran Ammi ta yi aiko ta ci sa'a tana kusa da wayan ta ce, "Ammi, an yini lafiya?" Ammi ta ce, "Lafiya ƙalau, kina gidan su Anty Lutfiya ɗin ne?" Zainab ta ce, "A'a, ba a nan zan kwana ba, ga ni nan da mutuniyarki tana cewa a gaishe da ke. Wai Ammi mai kyau." Ammi dariya ta yi ta ce, "Ai ta fi ni kyau, haɗa ni da ita." Zainab ba ma Hibba wayar ta yi, Hibba ta amsa ta ce, "Ammi mai kyau." Ammi ba ta san lokacin da dariya ta suɓuce mata ba saboda yadda ta kira sunan. Ammi ta ce, "Na'am 'yar Ammi." Hibba ta ce, "Ammi, yaushe za ki zo ke ma ki kwana?" Ammi ta ce, "Kar ki damu, ina nan zuwa." Hibba ta ce, "Shi kenan. Kin ga idan ke ma kin kwana ɗaya a gidanmu ke da Anty Zee, idan an haɗa kwana 2 kenan. Sai na zo na yi muku kwana 2 ni ma." Ta faɗa tana washe baki. Ammi ta ce, "Kar ki damu. Ai hutun da za ki kuma yi a gidanmu za ki yi shi." Hibba cikin muryar raɗa ta ce, "Da gaske? To amma da ƙyar idan Baba ya bar ni wallahi." Ammi ta ce, "Ba damuwa, zai ma bar ki da yardar Allah." Hibba ɓaɓɓakewa ta yi da dariya ta ce, "Ki ce Ammi zan ga garin Abuja, na ga kuma gidan masu kuɗi. Kai Allah ya kai mu lokacin. Ammi, kina da plasma a ɗakinki ko da 'yar ƙarama ce?" Ammi ta ce, "Sai dai kin zo tukun." Hibba ta ce, "Ammi, alƙawari cikawa, don Allah ki cika min." Ammi ta ce, "Ke dai ki shiru, za ki ga na cika miki." Hibba ta ce, "Thank you mai kyau."
Miƙa wa Zainab wayar ta yi murna fal ranta za ta je gidan masu kuɗi. Zainab kuwa sai ƙunshe dariyarta take yi. Hibba ta ce, "Ungo, tun ɗazun nake waya tana ta faman ɗinɗin." Zainab karɓa ta yi ta ga Sadiq ne ya yi ta kira. Kallon Hibba ta yi ta ce, "Yayanki ne fa yake kira. Ban ma kyauta masa ba da ban kira sa ba wallahi." Ƙoƙarin kiransa ta fara yi yayin da Hibba ta yi muƙus tana jin ta. Ba ta daɗe da ringing ba Sadiq ya ɗauka yana cewa, "Na yi fushi. Tun ɗazu nake expecting kiranki amma na ji shiru." Zainab ta ce, "Afwan my yaya, wallahi kiran da kake ta faman yi ba ni nake waya ba, Hibba ce da Ammi suka yi ta faman zabga surutu. Kuma na so na kira ka tun a school ɗin na yi maka albishir, amma Hibba ta ce wai in ƙyale ka sai mun bar Abuja, shi ya sa ma." Tun da Zainab ta ambaci Hibba sai da gaban Sadiq ya faɗi ya ce, "Ina jin ki, wane albishir za a min haka?" Zainab ta ce, "Na result ɗin Hibba mana, grade ɗinta daga A sai B." Sadiq kasa gaskata zancen ta yi don ya san halin Hibba da ɗan banzan wasa. Sadiq ya ce, "Zainab, ba ma 'yar haka, da gaske kike?" Zainab ta ce, "Wallahi kuwa, zan maka ƙarya ne?" Shiru Sadiq ya na ɗan wani lokaci ya kasa gaskata maganar Zainab, ya ma rasa mai zai yi. Farin ciki ya cika cikin zumuɗi ya ce, "Ina Hibba ɗin take?" Zainab ta ce, "Ga ta." Tashin Hibba Zainab take amma sai ta ga kamar bacci ya kwashe ta. Abin ya ba ma Zainab mamaki ta ce, "Tab, gaskiya Hibba akwai saurin bacci, ita fa ta miƙo min wayar yanzun da za mu yi waya, amma ka ga har ta kwanta kuma na tashe ta shiru. Hakan ya tabbatar min da ta yi nisa a baccinta." Sadiq jikinsa sanyi, ya san tabbas Hibba idonta biyu. Ba ta so ta yi masa magana ne ta faranta masa. Ta faranta masa amma yanzu ba ta son ɗaukar wayar shi. Shiru ya yi ya ce, "Shi kenan, ni ma baccin zan yi. Amma kafin nan ki ɗaukar min hotonta ko da ta WhatsApp ne na ga ƙanwar tawa." Zainab ta ce, "To shi kenan." Ai tun da Hibba ta ji haka ta yi sauri ta ƙudundune kanta ta ci gaba da kwanciyarta. Zainab da ta ga haka ta kira Sadiq tana faman yin dariya ta ce, "Wallahi yarinyar nan idonta biyu. Na zo zan ɗauke ta ta ƙudundune kanta." Sadiq ya ce, "Shi kenan, sai da safe kawai. Gobe da wuri za ki dawo ko?" Ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "To sai kin dawo." Kashe wayar ya yi ya jingina kanshi a kan filo yana faman zabga tunani. Ya san Hibba na fushi da shi. Dama Hibba ita bata iya fushi madaidaici ba. Yanzu hankalin Sadiq ya yi gida. Kwata-kwata bai ƙaunar ganin shi a Abuja. Filo ya rungume yana faman tunanin abar ƙaunarsa. Washegari. Da sassafe Sadiq ya shirya ya je ya shaida wa Alhaji Aliyu zai tafi Kaduna. Alhaji Aliyu ya ce, "Lafiya dai na ga za ka yi tafiya emergency?" Sadiq ya ce, "Wallahi Alhaji lafiya ƙalau, zan dai je ne gobe zuwa jibi zan dawo." Kuɗi Alhaji Aliyu Matawalle ya ciro daga aljihunsa ba tare da ya ƙirga ba ya ba shi ya ce a yi ma mutanen gidan tsaraba. Karɓa Sadiq ya yi yana faman yi masa godiya. Wajen Hajiya Ruƙayya ya nufa, ita ma ya shaida mata Kaduna zai tafi, ita ma cikin jimami ta tambaye sa ko lafiya? Ya shaida mata babu komai, zai je ganin gida ne. Ammi ta ce, "Jira ni ina zuwa." Kaya ta ɗibo ma Inna aƙalla za su kai kala 15, ta ce, "Ga shi ka kai ma mahaifiyarka." Karɓa ya yi yana faman yi mata godiya tare da fatan alkhairi. Sauri-sauri Sadiq ya yi ya tafi. Sauri-sauri Sadiq ya yi ya tafi tasha don zuwa garin Kaduna. Zainab ta gama shirinta tsaf. Inna da Baba suka harhaɗa mata tsaraba tare da shi mata albarka. Karɓa ta yi tana godiya ta hau motar ta tafi. Ko ta bin Lutfiya ba ta yi ba ta kama hanyar Abuja. Awa 2:30 ne ta kawo Sadiq garin Kaduna. Keke Napep ya tsayar ya hau, drop ya yi mishi kwatancen inda zai kai shi. Hibba na tsakar gida yayin da rayuwar boarding ta fara ratsa ta, daga ita sai t-shirt da skin tight, kanta ba ɗankwali, ta ɗauko ragowar cornflakes ɗinta tana sha, tana faman rera waƙoƙinta irin na makaranta. Sallama Sadiq ya yi, ya tsaya turus, ganin Hibba zaune hankalinta kwance, yana mamakin yadda ta iya saka ƙananan kaya. Don a iya saninsa Hibba ba ta taɓa saka ƙaramin kaya ta rinƙa Don a iya saninsa Hibba ba ta taɓa saka ƙaramin kaya ba, ta rinƙa masifa kenan. Ƙara kallon ta ya yi a cikin zuciyarsa ya ce, "Kin yi kyau." Jikinta ne ya ba ta ana kallon ta. Ɗagowar da za ta yi ta ga Sadiq ba ƙaramin razana ta yi ba. Tashi ta yi a guje ta shiga ɗakin Inna tana faman haki. Inna tambayar ta take, "Lafiya?" Amma Hibba ta ƙi ba ta amsa. Kafin Inna ta rufe baki ta ga Sadiq. Cikin farin ciki Inna ta ce, "Wannan zuwan bazata haka? Lale marhabin, shigo mana." Sadiq shigowa ya ce, "Ai Inna na kasa sukuni ne na ce sai na zo na gan ku." Inna ta ce, "In ban da abinka Saddiƙu, kai da kake zana jarabawar ƙarshen aji ka taho?" Sadiq ya ce, "Ai ba daɗewa zan yi ba, gobe ko jibi zan tafi insha Allah."
Inna ta ce, gwanda a dage duk da na san kai ɗin nan ba daga nan ba wajen ƙoƙari. Hibba tun da ta tabbatar Sadiq ba gizo ya mata ba ta shiga ɗaki ta kwanta ba tare da ta ƙara kallon inda yake ba. Inna ta ce, bari a siyo kayan miya in ɗaura maka girki ka tarar da mun gama cin abinci. Sadiq hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Inna na fita ya tashi ya shiga uwarɗakan Inna. Hibba na ganin shi ta kawar da kanta gefe. Sadiq bai ce mata uffam ba ya janyo hannunta suka fito falo. Banza ta yi da shi ba tare da ta ce mai komai ba. Sadiq ya ce, ni ko Hibba abin da za ki min kenan ko? Wato fushi kike da ni. Kin saka na kasa sukuni, please ki daina, ba na so. Hibba ƙoƙarin ƙwace hannunta take amma ta kasa, shiru ta yi ma Sadiq ba tare da ta ce mai komai ba. Sadiq ya ce, Hibba ban son haka. Wai me na miki? Kin san ke ce kika saka ni zuwa garin Abuja ba tare da na shirya ba. Yau fa ina da class za mu yi test amma na haƙura da shi saboda ke. Na san ko na je ba zan iya taɓuka komai ba. Please ki yi haƙuri kin ji ƙanwata? Hibba faɗawa jikinsa ta yi tana kuka mai tsuma zuciya ta ce, ba kai ne ka yi fushi da ni ba. Ni ba na so kana fushi da ni, ba na jin daɗi kwata-kwata. Shafa bayanta ya ce, kar ki damu, insha Allahu na daina. Oya, give me five. Hannu ta ba shi suka tafa ya ce, oya ɗauko min result ɗin na gani. Cikin zumuɗi da ɗoki Hibba ta je ta ɗauko mai tana murmushi. Sadiq ya yi farin ciki ƙwarai da ya ga wannan result ɗin. Ya ce mata, ki min alƙawarin haka za ki rinƙa nuna min duk wani result ɗinki. Hibba ta ce, yeah, I promise you my sweet bros. Sadiq ya ce, da kyau ta wajena. Sadiq ya ce, da kyau ta wajena. Ɗaga ta sama ya cilla ta suka fito tsakar gida suna dariya dukkaninsu. Kana ganin su za ka tabbatar da suna cikin farin ciki. Lutfiya ce ta shigo da sallamarta, a tunaninta Zainab har yanzu tana nan tunda ta ga bata kira ta ba. Ai tana ganin Hibba da Sadiq cikin moment ɗin nan ya sa hankalinta tashi. Baƙin ciki ya turnuƙe ta, zuciyarta ta fara suya. Tsayawa kallon su kawai ta yi, yayin da Hibba da Sadiq ba su san tana yi ba. Lutfiya tsayawa ta yi ta rasa yadda za ta yi, ta shiga ne ko ta juya waje ne. Sadiq ne kamar an ce ya kalli ƙofar shigowa gidan ya ga Lutfiya sai faman huci take. Sadiq dire Hibba ya ce, little sister, bari na je na yi wanka na dawo. Hibba ta ce, to sweet yayana. Sadiq ko kallon inda Lutfiya take bai ba, don shi har ga Allah ba ta yi masa ba. Ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Ga shi akwai ta da ganin ta fi uban kowa. Hakan ya sa ko kaɗan bai taɓa sauraron ta ba akan kalaman soyayyar da take mishi. Lutfiya ganin Sadiq tun da ya kalle ta sau ɗaya ya kawar da kanshi bai ƙara bin ta inda take ba. Ya bar wajen. Juyawa ta yi a zuciye tana faman zabga bala'i tana faɗin, ni za ka wulaƙanta a kan na ce ina son ka? Banza talaka kawai da shi. In ban da jarabta me zan yi da kai? Kai kanka ka san na fi ƙarfinka wallahi. Kuma za ka zo hannuna ne ba zan maka da kyau ba. Wannan ƙanwar taka da kake ji da ita sai na raba ku. Ji ta banza da ita. Ƙwafa ta yi ta ja motarta a fusace ta bar ƙofar gidan sai faman sababi take. Affan ne zaune yana ta faman sambatu yayin da ya sha giya ya yi nak da shi. Yana cikin kulob ana faman cashe rawa. Wata budurwa ce ta zo kusa da shi sai faman shafa shi take duk da Affan yana cikin maye. Amma sai da ya daka mata tsawa tare da yi mata warning. Tashi ya ɗibi kwalaben wine ɗin shi ya bar wajen. Yana ta faman sambatu babu inda ya dosa sai wajen motarsa. A mayen ya ja motarsa ya bar kulob ɗin bai doshi ko'ina ba sai gida. Yana layi ya shigo cikin gidan bai doshi ko'ina ba sai fat ɗinsa. Zainab na hango shi cikin sassarfa ta isa inda yake. Ranta a ɓace ta ce, haba yaya, abin da kake yi fa baya dacewa. Haba don Allah sai ka ce ba ɗan musulmi ba, abin da za ka yi ma Daddy da Hajiya kenan. Affan idonsa a lumshe ya ce, Zainab matsa ki ba ni hanyata, ki bari za mu yi magana yanzu bacci nake ji. Ya faɗa muryarsa irin ta 'yan shaye-shaye. Zainab kallonsa ta yi kamar ta doke sa haka take ji. Tafiya ta yi fu kamar wacce aka doka. Sosai Zainab ba ta ƙaunar ganin yayan nata a haka, ta yi ta yi ta saka shi a kan hanya, amma hakan ya gagara. Addu'a take masa a kan Allah ya shirye shi. Hibba da Sadiq kuwa kamar ba su taɓa faɗa ba. Wata irin shaƙuwa ce ta ƙara shiga tsakaninsu a kwanaki biyun da Sadiq ya yi, don kuwa jin shi yake yi kamar wani sabon ango. Hibba ce riƙe da jakarsa a hannu sai faman shagwaɓa take masa akan ba ta so ya tafi. Sadiq murmushi ya ce, in ban da abinki, ba Ammi ta miki alƙawarin zuwa can ba? Kar ki damu insha Allahu za ki zo inda nake. Kin ji my Hibba? Noƙe kafaɗa ta yi ta ce, ba na so. Shiru Sadiq ya yi ya rasa yadda zai yi da Hibba. Cikin sanyin murya ya ce, kina so na zauna a gida kamar mace ne? Ta ce a'a.
Ya ce, ba kya so in je na nemi kuɗi na zo ki zaɓa min matar da zan aura ne? Kin san fa na yi miki alƙawarin da ke da amaryar komai naku iri ɗaya ne, ko kin fi so na mata ke ki haƙura ne? Hibba ta ce, tab wallahi yaya baka isa ba. Ai an ce kyan alƙawari cikawa. Gwanda ka je ka nemo kai mana akwati kai da amaryarka iri ɗaya. Murmushi Sadiq ya ce, yauwa my Hibba, to ba ni jakar na tafi. Miƙa masa jakar ta yi tana mishi sai ya dawo, Allah ya ba da sa'a. Sosai Sadiq ya ji daɗin addu'arta, tafiya ya yi ya bar Hibba a tsaye tana ta faman zabga mai murmushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.